Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A kwanakin baya, idan ba ku manta, mun yi muku bidiyo akan yadda ake bude two step verification, kuma mun yi muku bayani akan sabon update da kamfanin YouTube suka fitar tun kafin shigowar wannan shekara ta 2022. Sun fitar da sanarwa akan cewar dole ne mutum ya bude two step verification code, idan kuma ba haka ba za su rufe masa wasu abubuwa nasa na managing din YouTube channel ɗinsa a cikin YouTube Studio da ke cikin Chrome. To kuma finally sai kamfanin YouTube suka nuna mutane cewar ba wai suna nufin idan baka bude two step kawai za su rufe maka cikin YouTube Studio ɗinka bane. Kawai abin da suke nufi shine yayin da kamfanin YouTube suka fara biyan channel ɗinka, to suna buƙatar ka saka channel ɗin nan tsaro, saboda ba sa son bayan sun fara saka ko kuma bayan sun saka channel ɗinka a talla, sun fara saka tallace-tallacen su a channel ɗinka, kai sakaci har wani ya ƙwace channel ɗin, wanda kuma yayin da ya ƙwace channel ɗin, a garin sauye-sauyen da zai yi, kamfanin YouTube za su iya gano shi su zo su dakatar da shi. Saboda haka ba sa son a dinga yawan samun wannan matsalar ana wahalar da su. Saboda haka ne suka ce yayin da channel ɗinka ta kai matakin biya, to ka saka two step verification. Ma'ana dai a yanzu kamfanin YouTube ba su tilasta cewar kowa sai ya bude two step ba. Saboda haka idan ka bude two step, zaka iya zuwa ka rufe shi in dai ka san channel ɗinka ba a fara biyan ta ba. Domin kuwa in dai baka kai matakin biya ba, zaka iya rufe wannan two step din, saboda mutane da yawa ba su fahimci wannan two step din ba, kuma ba su fiye bashi muhimmanci ba kasancewar channel ɗinsa ba a fara biya ba. Saboda haka muka ga ya kamata mu zo mu yi muku bidiyo mu gaya muku ko kuma ce mu sanar da ku cewar in dai channel ɗinka ba a fara biya ba, to bude two step verification bai zama wajibi akan channel ɗinka ba. Saboda haka idan ka bude ko kuma ka bude kana tunanin cewar ko kuma baka ɗauki abin da irin muhimmanci ba, ko kuma baka ciri irin waɗannan code ɗin da suke bayarwa ba, to kai gaggawar zuwa ka rufe kawai, ka ci gaba da amfani da channel ɗinka kana managing ɗinta a haka. Domin wai shi saka two step verification ɗin ba yana nufin yanzu ya zama wajibi ba. Farkon lokacin da kamfanin YouTube suka fitar da sanarwar ne ya zama kamar wajibi dole sai ka sa, amma yanzu kuma sai ya zama na cewa dole sai channel ɗinka ta kai matakin da za su fara biyan ka sannan za ka sa mata wannan tsaron. Shi two step verification yana da matukar muhimmanci sosai sosai. Ko da a ce kamfanin YouTube ba su fara biyan ka ba, ya kamata ka sa shi. Amma kuma mutane da yawa suna shiga matsala ta silarsa, wasu su rasa channel ɗinsu, wasu kuma su sha wahala kafin su dawo da channel ɗin tasu, kasancewar sun yi losing ɗin abubuwan da kamfanin YouTube suke bayarwa a matsayin code da za su buɗe wannan channel ɗin tasu. Mutane da yawa sun sha yin asarar channel ɗinsu. Akwai wanda a halin yanzu ma, a yanzu haka a channel ɗinsu ta shiga wannan two step ɗin, kuma sun saka ne sakamakon sakaci da suka yi na rashin ɗaukar waɗannan code ɗin, ko kuma sun yi screenshot na code ɗin amma ba su fitar da code ɗin sun je sun ajiye shi a inda ya kamata ba, har sai da suka dawo za su yi login ɗin channel ɗin aka buƙaci wannan code ɗin, yayin kuma da lokaci ya riga da ya ƙure. To wannan dai shine abin da muke so mu sanar da ku a wannan channel, ko kuma in ce a wannan video, ma'ana a cikin wannan channel tamu ta Kasuwar YouTube. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.